Shi labarin da na bayan na wasu Kristoci guda huɗu da suka haɗa baki suka sace pastors ɗinsu a kotu. Na ga wasu na cewa yaushe abin ya faru, ba gaskiya ba ne, bla bla. Kun taɓa ji na kawo muku labarin da bai tabbata ba? Idan ka so ka tabbatar, je ka googling din sunan pastors da zan gaya muku yanzu, za ku ga labarin ya fito in detail. Kamar da na gaya muku, ɗaya financial secretary ne, su kuma guda uku zuwa cocin suke. Kuma wannan abu ya faru a jihar Plateau, sunan cocin nasu St. Vincent de Paul Fire Parish of Pankshin, wa ban iya faɗan sunan daidai ba, amin afuwa. A inda suka buƙaci a ba su kuɗin fansa naira miliyan 25, wanda wato 15,000 US dollars kenan. Kidnappers ɗin guda huɗu ne, ɗaya financial secretary ne, ɗaya kuma church council secretary, ko ne da mukamin shi a cikin cocin. Sun haɗa bakin sace pastors ɗinsu guda biyu a watan February, 2nd of February. A cikin pastor ɗin da aka sace akwai Reverend Kenneth Kanwa da kuma mataimakin shi Reverend Jude Nwachukwu. Kuma kamar da na muku, abin ya faru a jihar Plateau ne. Kuma kamar da na gaya muku, an kama su kamar da gani fa, an yi arrest su 1 2 3 4. Kamar da gaya muku, ba ina faɗa wani labarin ba ne domin na fito da laifukan Kristoci. Ni ban da matsala da Krista kuma wane. Ba ma sai na maimaita muku ba, ku kun sani. Kawai da ina so in ce ne fa, abin da Donald Trump yake faɗa ba gaskiya ba. Ba wai musulmai ne kaɗai ke ta'addanci a Najeriya ba, wanda mun sani. Shi ɗan ta'adda ma ni a ra'ayina ba shi da wani addini. Domin shi kanshi ba ruwan shi da addinin ya tashi kai har-haren shi. Kamar da muka gani, waɗannan members in church ne amma suka sace pastors ɗin su, shugabannin cocin. Don haka abin da ke faruwa a Najeriya, rashin zaman lafiyar da ke faruwa a Najeriya, ba wai akan addini ya ta'allaka ba. Boko Haram suna kiranin su musulmai ne kuma suna taɓa musulmai. Da haka ta'addancin da yake faruwa a Najeriya ba wai Kiristoci kaɗai ake kashewa ba, ana kashe kowa da kowa a Najeriya. A satin da ya gabata an kai hari Kano, kuma su ma wanda aka taɓa a Kano menene? Musulmai ne. Donald Trump ba masoyin Kiristocin Najeriya ba ne ba. Iya da burukan da yake so ya cimma, sai yake so ya amfani da ku. Da haka mu buɗe idan mu haɗa kanmu a Najeriya, Allah samu dace.